Bismillahirrahmanirrahim. Littafin Jidda kenan wanda Maman Mama ta wallafa shi. Muna roƙonka da idan yau ka fara cin karo da wannan shafi namu da ka danna mana like, ka yi subscribing kuma ka yi commenting. Mun gode. Mai karatu ya sani wannan littafin littafi ne da wanda ba wai ƙirƙirarsa aka yi ba, a'a, wannan labarin ya faru a gaske. Jidda ita ta ba da labarin yayin da marubuciya kuma ta rubuta. Ta ce, tun yaushe suke tare da Jamila, kuma ma ai mu ba mu san an bayar da Jamila ba. Menene gaskiyar lamarin? Ta ce, ba a bashi ita ba, saboda kun san babansu sai sun gama digiri yake yi musu aure. Amma sama da shekaru 3 suke tare da ita, tun kafin ya tafi Indiya ƙaro karatu. Shi kuma ya sa ta yi masa alƙawarin za ta jira shi, kuma ba za ta kula kowa ba sai shi. Ta share wasu hawayen. Tun da ta yi masa alƙawarin nan, shi kenan ta daina kula kowa. Ba ta da wani saurayi sai shi, kuma ta gama yankewa in an ce ta fito da miji shi za ta fitar. Jiya ma fa da daddare suna tare, kawai sai da ta dawo gida ta ga wannan bidiyon Tahir ya ɗaura a matsayin mijin da Jidda za ta aura. Na ji duniyata tana juyawa, numfashina yana sama-sama, zuciyata tana bugawa da ƙarfi a ƙirjina, iska tana ƙin shiga ƙofofin hancina. Na tabbatar cewa attack zan samu. Na dafa bango sannan na zame na zauna tare da rufe idona, amma kunnuwana still suna jiyo min maganganun da su Umma suke a tsakar gida. Amma dai wannan yaro ba yaron kirki ba ne ba. Dole ko a fasa wannan auren. Dole a fasa. Don ba zai zo ya raba zumunci a tsakanin yaran nan ba. Wataƙila dama duk su biyun ba aurensu zai yi ba. Hajiya ta ci gaba da sababi tana ƙoƙarin wuce gwaggon ta hau sama gurin Abba, yayin da Umma ta samu guri a kan baranda ta zauna tare da dafa kanta. Kafin Hajiya ta kai ƙarshen staircase ɗin Abba ya fito yana gyara babbar rigarsa. Daga alama wurin ɗaurin aure za shi ko kuma wani guri mai mahimmanci. Bai kula da zancen da Hajiya ta tare shi da shi ba, ya wuce ta ya sauko yana kallon Habiba. Ta miƙe tsaye. Yaya, ka ji abin da yaron nan ya yi mana ko? Yaudarar yaran nan yake yi ashe. Ya za a iya haɗa su duka su biyu ya ce yana so, kuma kowacce bata san da zaman kowacce a zuciyarsa ba? Wace irin yaudara ce wannan? Jamila jiya yadda ta ga rana haka ta ga dare saboda takaicin abin nan. Kwana ta yi tana kuka. Yanzu kafin in fito ma zazzaɓi ya rufe ta ruf. Kuma ya ɗaga mata hannu. Duk na ji maganar da kuke tun ina sama, amma in tambaye ku, shin yaron nan ba namiji ba ne ba shi? Shin ba mata huɗu aka halatta masa ya aura ba? A bayanin da kika yi, na fahimci cewa shi yana son Jamila kuma yana so ya aure ta, amma ku kun fi son boko akan aure, sai kuka ce sai ta gama makaranta. Shi kuma yana son aure yanzu. Shi ne ya haɗu da Jidda ba tare da ya san cewa 'yan uwan juna ba ne ba, har aka ba shi ita kuma zai aure ta. Wataƙila a ransa duk su biyun yake niyyar haɗawa. Wataƙila nufinsa in ya auri Jidda yanzu, ita kuma Jamila in ta gama makaranta sai ya ƙara da ita. Ni duk ban ga yaudara ko mugun hali a cikin wannan. Ai ba sai lalle ya gaya wa ɗaya daga cikinsu cewa akwai wata daban a cikin zuciyarsa ba, ko don gudun irin wannan halin naku na mata. Allah ya kyauta, ni zan fita sai na dawo. Daga haka ya saka kai ya fice. Ban ji sauran maganganun da suka gudana a tsakar gidan ba saboda numfashina da nake ta kokawa da shi. A idona ina hango fuskar yaya Jamila, kyakkyawa ce ita ma. Ta fi ni ilimi, ta fi ni shekaru, ta fi ni wayewa. Na tuna sanda muka je gidansu yadda take fira gurin saurayi da kuma yadda take kusan raba dare tana waya da saurayi. Was it Umar all along? Ni ba zan yi kishi da 'yar uwata ba. Ni ba zan yi kishi da Jamila ba. Dole Umar ya zo ya zaɓa ko ni ko ita. Sai dai kuma wani ɓarin zuciyata yana tsoron kar ya zaɓe ta ya bar ni. Allah ne kaɗai ya san me zai faru da ni idan hakan ta kasance. Abin da za ka ce kenan yaya? Yanzu abin da za ka ce kenan shi kenan ya ci bilis ya yi a banza. Ya yaudari yara kuma ka ba shi auren ƙanwarta. Ta yaya ma za ka ce zai haɗa su su biyu?
In dai kuwa har ya auri Jidda, ai ko maza sun ƙare a duniya ba zai auri Jamila ba wallahi. Tunda mu mun san zumunci, mun san martabar 'yan uwanmu. Ba zan taɓa bari Jamila ta yi kishi da 'yar uwarta ba. Ta ci gaba da bambami, alhalin shi wanda take yi don shi ɗin ya jima da barin unguwar gabaki ɗaya ma. Hajiya tana ta ƙara zuga ta tasirar ba da haƙuri. Ki yi haƙuri, gwaggon yara. Allah ya san haka shine ya fi alkhairi Jamila. Shi kuma tunda halinsa ne, tabbas wata rana asirinsa zai tonu. Shi ma kuma tunda ya goya masa baya, shi ma wata rana zai ji kunya. Ai a juru zuwa rafi, wata rana tulu zai fashe. Duk abin da suke yi, Umma tana tsaye kawai ta yi tagumi da hannu ɗaya. She seemed lost of words, ta rasa bayan wa za ta goya, ta kuma rasa me za ta ce wa Habiba. Sai Gwaggo Habiba ta miƙe daga zaunen da take tana gyara mayafi, ta tsaya a gabanta ta ce, "Ke mace ce Aisha, shi ba zai fahimta ba, amma ke za ki fahimta tunda an ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Ki yi iyakar ƙoƙarinki, kar ki bari a yi auren nan ba tare da an nuna masa kuskurensa ba. Idan kuwa ba a yi haka ba, to tabbas Allah kaɗai ya san abin da zai ci gaba da aikatawa nan gaba. Tunda ba shi da kunya, bayan auren ma zai iya dawowa ya ce zai auri Jamila. Wannan kuma zai iya zama sanadiyyar lalacewar zumunci tsakanin 'ya'yanmu. Kar ki bari hakan ta faru. Ban ce kar a yi auren nan ba, amma kafin a yi, a ja masa kunne, a nuna masa ya yi ba daidai ba. In kuma ba haka ba, tabbas za a yi nadama nan gaba." Sai ta sake ta fita da sauri tana ba da hanya. Hajiya kuma ta bi ta a baya tana son batun ban haƙuri. Suna fita Farhan, wanda duk abin da ake yi tana laɓe a falon Hajiya inda ta tafi da sassafe don kallon wani series movies da kike gani. Ta fito da sauri ta taho ɗakin da nake don ta san ina buƙatar kafaɗar da zan ɗora kaina a kai in yi kuka. Sai dai abin da ta gani da ta shigo ɗakin shi ya mantar da ita duk maganganun da ta ji ana yi a tsakar gida. Ina zaune bayana a jingine da jikin bango, ina ta kokawar shigar da iska cikin hunhuna, na haɗa gumi kashirɓan. Ta ƙaraso inda nake da sassarfa tana taya ni dafa ƙirjina da nake jinsa kamar akan garwashin wuta. Sannan ta ƙwala kira, "Umma! Umma!" Urgency ɗin kiran ne ya sa Umma ta shigo ɗakin kusan a guje. "Jidda!" ta faɗa tana durƙusawa a gabana ita ma, sannan kuma sai ta miƙe da sauri ta kuma fita daga ɗakin. Daga dukkan alama inhaler ta ta tafi ɗauko min. Sai dai ni kaina ban san inda take ba, don na daɗe rabon da in samu attack kamar na yau. Har na fara tunanin ma na rabu da asma. Farhan ta saka hannu tana share min gumin da ya haɗu da hawaye ya wanke min fuskata. "Breathe Jidda, ki kwantar da hankalinki, don't panic, just breathe." Na girgiza mata kai da sauri don ɗan ƙarfin da nake da shi ya kusa ƙarewa, amma har yanzu na kasa kai iska hunhuna. Ta juya tana kallon ƙofa. "Umma!" ta sake kira, as if kiran shi zai saka ta ga abin da take nema. Sai kuma daga ta sake ni ta hau kan katifar da muka kwana da sauri tana hargitsa shimfiɗa. Can sai ga ta da wayarta a hannunta. Na fahimci abin da take so ta yi. Umar take son ta kira. Na yi ƙoƙarin girgiza mata kai don har zuciyata bana buƙatar taimakonsa. Tun ina yarinya nake asma kuma nake samun sauƙi ba tare da shi ba, kuma yanzu ma haka zan yi in gama. Ta dawo inda nake kwance da sauri ta kama ni ta miƙar da ni zaune sosai tana ƙoƙarin ƙirƙirar murmushi. "Babu komai Jidda, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru. Misunderstanding kawai aka samu. I'm sure misunderstanding ne. Just breathe, please." Na rufe idona ina gaya wa kaina cewa misunderstanding ne. Maybe ba Umar ɗina ba ne ba. Maybe mai kama da shi ne. Ai akwai masu kama iri ɗaya a duniya, right? Musamman tunda ba ido da ido suka gan shi ba, a bidiyo ne. Ina ta jinta ta saka hannu cikin rigar bacci na tana ɓalle min bra don ta ƙara taimaka min wajen numfashi. Na jingina kaina a kafaɗarta ina jin numfashin yana fara shiga hunhuna. A lokacin ne Umma ta shigo ɗakin da sauri, hannunta riƙe da blue inhaler ta, ta ɗago kaina tare da saka min ita a baki sannan ta matsa sau biyu. Na mayar da idona na rufe ina jin sanyinta a maƙogwarona zuwa ƙirjina kuma ina jin airways ɗina suna clearing, numfashina yana kuma daidaita. Saurayin Jamila ne, shi ne wanda za ta aura. Na tuno da maganar Gwaggo. Na ɗago kai ina kallon Umma, hawaye yana bin idona na ce, Umma, wai da gaske ne? Da gaske Umar ne saurayin Yaya Jamila? Ta zauna a kusa da ni tare da ƙara min inhaler ta. Na ɗauke kai gefe, ina so in ji ta gaya min cewa ba haka maganar take ba. Ji ne ban yi daidai ba. Ki nutsu, ki mayar da hankalinki guri ɗaya. Ki kwantar da hankalinki, ki dawo da lafiyarki, jikinki kafin ki yi ƙoƙarin neman sanin wani abu da zai amfane ki wanda ba zai amfane ki da komai ba. Na mayar da kaina kafaɗar Farhan. Ban san me Umma take nufi da maganar da ba za ta amfane ni da komai ba. A yayin da ake maganar mijin da zan aura, wanda nake niyyar spending the rest of my life with, wanda nake raka saka ran zai zama uban 'ya'yana. Shin ba ni da right in sanin komai a kansa? Wahalar da na sha a attack ɗin da na samu ya yi exhausting dukkan ƙarfina. Hakan ya sa duk da halin da zuciyata take ciki, sai da bacci mai nauyi ya ɗauke ni a jikin Farhan. Sanda na tashi ni kaɗai na ganni a ɗakin, daga alama rana ta fito sosai. Na miƙe zaune na yi salati tare da gafa goshina. Ko kaɗan ban manta abin da ya faru ba. Duk da cewa ganin shi nake kamar a mafarki. Ina tunawa da yadda Abba ya yi biris da maganar, ya yi kamar ba wani abin da za a yi dogarar magana ba ne ba a kansa. Na kuma tuna da hukuncin da ya yanke a ƙarshe. Wai Umar zai iya auren mu mu biyu, ni da Yaya Jamila. In dai yana son haka, shi ba shi da problem. Na miƙe tsaye da sauri don tabbas ni ina da problem da haka. A falon Umma na same ta a zaune da kayan abinci a gabanta. Daga dukkan alama ba ta daɗe da gama breakfast ba. Babu kowa a tare da ita don na san Amira tana school. Na zauna a gefenta cikin matsanancin sanyin jiki. Ta bi ni da kallo har na zauna, sannan ta ce, "Ya jikin?" Na gyaɗa kai kawai, ina jin babu isasshen yawu a bakina balle in amsa mata. Ta ɗauko flask ɗin gabanta ta zuba min kunu, sannan ta miƙo min. "Ungo ki sha." Na karɓa na ajiye a gabana ina zagaye ɗan yatsa na a rim ɗin kofin, sai ta fara magana. "Na san kin ji maganar da gwaggonku ta zo da ita. Farko ni ma kamar yadda hankalinki ya tashi, haka nawa hankalin ya tashi akan maganar. Amma kuma da babanku ya sauko ya yi magana, sai na ji hankalina ya kwanta." Na ɗago kai da sauri ina kallonta, sai ta ce, "Ba wai na yarda da maganarsa ba ne ba, ko ina goyon bayan abin da ya ce ba. A'a, ina nufin na fahimci abin da ya faru. Jamila, ke yarinya ce, amma duk da haka na san za ki fahimci cewa namiji ba mijin mace ɗaya ba ne ba. Da wahala ki ga saurayin da yake da budurwa ɗaya. Ban ce ba a samu ba, amma da wahala. Haka zalika shi ma mai auren da wahala ki ga wanda ba shi da wata budurwar kuma. Haka Allah ya halicce su shi, shi ya sa ya ba su damar auren mata har huɗu in dai za su iya. Ba abin mamaki ba ne ba don Umar yana soyayya da ke da kuma Jamila a tare. Wataƙila nufinsa ya aure ta bayan ya aure ki, kuma ba za mu ce yana da laifi ba akan hakan, tunda addini ya ba shi dama. Amma abin da na fi tunani ni ma kamar babanki shine bai san dangantakar da take tsakaninku ba, bai ma san kun san juna ba. Sai dai abin da ban yarda da shi ba a maganar babanku ita ce na cewa zai iya haɗa ku. Kamar yadda Habiba ta ce ba za ta bar hakan ta faru ba, ni ma ba zan bar hakan ta faru ba, don tabbas zai iya raba zumunci a tsakaninmu. Don haka yanzu tun da Allah ya sa lokaci bai ƙure ba, sai mu ɗauki mataki. Ki ɗauki waya ki kira shi, ki ce kina son ganinsa. In ya zo ki tambaye shi game da Jamila, ki kuma faɗa masa dangantakar da ke tsakaninku, sannan ki tabbatar masa da cewa ba za ku zauna kishi ba. Ki ba shi dama ya zaɓa ko ita ko ke. Idan ke ya zaɓa, to ki tabbatar masa cewa iyayen Jamila ba za su ba shi ita ba in dai ya aure ki. Tsakaninsa da ita sai dai mutunci a matsayinta na 'yar uwarki. Idan kuma ita ya zaɓa, to ya janye maganar aurenki ya kuma aiko a karɓar masa kuɗinsa da sauran kayansa. Ke kuma Allah ya baki wanda ya fi shi alkhairi." Na gyaɗa kaina da sauri ina yadda da hukuncinta, amma kuma wani ɓangare na zuciyata yana cike da tsoro. What if ya zaɓe ta? Zan iya rayuwa babu shi kuwa? Na miƙe da wayata a hannu, sai Umma ta dakatar da ni tare da nuna min kunun da ta zuba min. Na zauna na shanye ina ɓata fuska kamar mai shan magani. Ina gama na ɗauki wayata na koma ɗakinmu. Missed calls ɗin Umar na gani har guda biyar a daidai time ɗin da ya saba kira na kullum don ya ji yadda na kwana.
Na yi dialing number ɗin sannan na saka a kunnena. Second 2 ya ɗauka. "Hey baby." Na lumshe idona na buɗe ina jin muryarsa tana taɓa zuciyata. "Hi," na faɗa muryar da na ji kamar ba tawa ba. "What's up, baby? Na ji muryarki wani iri. Ko yanzu kika tashi daga bacci?" Na girgiza kaina kamar yana kallona. Ina jin hawaye yana kawowa idona. Na yi ƙoƙarin ɓoye emotions ɗina na ce, "Lafiya lau, kana ina?" Ya ce, "Ina office. Na yi ta kira ɗazu, ai kina bacci ko? Are you sure you are okay?" Na ce, "Ina so ne in ganka yanzu if you are free. Akwai maganar da nake so mu yi." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Baby, is everything okay?" Sanyin da ya yi min maganar da shi ne ya saka hawayen da nake riƙewa suka zubo. Can he really do it? Yana dating ɗina, yana dating wata kuma daban. Ko da bai san 'yar uwata ba ce ba, amma still. "Lafiya lau, ka zo kawai za mu yi magana in ka zo. Are you crying?" Ya tambaya. Sai na ji hawayen ya sake ɓallewa. "Oh my God, gani nan zuwa yanzu. I am about to go into surgery but zan ajiye yanzu in taho." Na katse shi. "No, lafiyar patients ɗinka ta fi duk wata maganar da za mu yi. Ka gama kawai sai ka zo." Ya ce, "Wa, ba dai ni Umar ɗin ba. Jidda tana kuka kuma zan iya surgery? Ai tabbas zan yi ɓarna ne a ciki. Ba emergency ba ne ba, schedule CS ne. Za ta iya jira in zo in ganki in dawo ko kuma wani doctor ɗin ya yi taking over. Amma ni ba zan iya ba, baby. Not when you are crying." Sai ya kashe wayar. Na ɗora ta akan ƙirjina ina jin bugun zuciyata tana vibrating a jikin wayar. Can he really do it? Will he choose me? Na tuna Yaya Jamila, zuciyata tana lissafo min yawan abubuwan da ta fi ni. Kusan ta fi ni komai da wayayyen haɗaɗɗen namiji kamar Umar zai so a gurin matarsa. Na tuna da wayar da take raba dare tana yi sanda muka je gidansu. Da wa take waya? Da Umar kenan? Ina nan a zaune Farhan ta shigo ɗakin ta zauna tana ta yi min labarin abokin mijin Yaya Hudalla da take ƙoƙarin haɗa su. "Kin ga ƙaton cikinsa kuwa?" Ta faɗa tana dariya. Daga dukkan alamu so take ta saka ni dariya, amma ganin bani da niyyar yi sai ta fita ta bani guri. Bata jima da fita ba ya kira ni. "Ina waje." Ban amsa ba, na kashe wayar sannan na tashi na wanke fuskata a tsakar gida. Sannan na je ɗakin Umma na saka kwalli. Ba na so ya san how much na yi kuka a kansa, amma gyaran fuskata bai yi komai wajen gyara zuciyata ba, don a tsorace take sosai. Ko wannan ne zai zamo ganina na ƙarshe da zan yi masa? Menene makomata idan na rasa Faruk? Har na fito daga ɗakin kuma sai na koma na ɗauko wayar Umma na fito da ita a hannuna. Yana mota bai fito ba har na fito daga cikin gidan bai fito ba. Na san kuma hakan yana da alaƙa da saurin da yake yi, don lokuta da dama in yana sauri yakan zauna ne a mota. Na zagaya na buɗe kusa da shi na zauna. Yana sanye da kayansu na doctors. Wannan ita rana farko da na fara ganinsa da kayan, sai na ga kamar sun fi yi masa kyau akan kowane kaya. Sai na ga kamar ya fi yi min kyau akan kullum. But he looked worried. My God, da gaske kuka kike yi, Jidda? Na girgiza kaina, trying so hard not to continue crying. Sai na ɗauko wayar Umma na buɗe masa, sannan na nemo hoton Yaya Jamila na nuna masa direct na ce, "Ka san wannan?" Na lura da yadda yanayinsa ya canza a lokaci ɗaya, sai kuma na ga ya dawo daidai sannan ya karɓi wayar daga hannuna yana ƙara kallonta kamar mai tunani sai ya ce, "Jamila ko? Jamila something. Na manta second name ɗinta." Sai ya miƙo min wayar. "A ina kika santa?" Na karɓa still ina kallon yadda ya ƙi haɗa ido da ni yana kallon waje. Duk damuwa da seriousness ɗin fuskarsa sun tafi. He looked uninterested. "Menene a tsakaninka da ita?" Na sake tambayarsa. Ya juyo yana kallo na kamar mai mamakin tambayar sannan ya ce, "Wai wannan yarinya? Ni kuma menene haɗina da ita? Wani abun aka ce miki na yi? Is that the reason da kike kuka?" Na ce, "I'll be the one asking the questions and you'll be the one answering." Sai ya sara min kamar yadda ake yi wa masu kaki ya ce, "Yes ma." Na lura ga baki ɗaya ya mayar da maganar wasa.